Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Yawwa, komai nufi ne na Allah, in ka shaida wannan tokar kai zalama. Rabon kashi za ka samu, ko an hana maka za ya kwato ka kama.
Bismillahirrahmanirrahim. Masauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da fatan an sha ruwa lafiya. Allah ya karɓi ibadunmu, amin summa amin. Har yanzu muna cikin littafin Kece Sila, wallafar Aisha B. Nasir. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce Fadila an yi mata nata adon mai kyau, ta yi kyau sosai, abin gwanin burgewa. Iya ma ta yi kyau ɗagwas cikin nasu lace ɗin na manya da suka yi anko. Ta cakare, musamman da yake ita ce za ta shigar da amarya. Abin dai ba a magana. Duk inda ka leƙa farin ciki nake tashi da kwanciyar hankali. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Shuhuda ta shirya Mashhud ɗin nata sosai. Ta yi masa ado, ya yi kyau, dama ba daga nan ba. Mashhud ya kalli kansa a cikin jin daɗi, sannan ya kalli Shuhuda. Akwai ƙauna da shakuwa mai ƙarfi a tsakaninsu. Shuhuda ta yi masa murmushi, sannan ya mata sallama ya fito. Da kamar ya sauka ƙasa, amma sai ya juya zuwa ɓangaren Hasib. Kamar yadda Mashhud ɗin ya yi zato, haka ya samu Hasib ɗin zaune, gaban shi laptop ne yana ta faman latsawa. Yana sanye da jallabiya da farin gilashi mai azabar kyau. Sai room slippers a kafar shi, ɗakin kuwa a gyare yake tas. Gadon nasa a ɗame da farin bedsheet. Mashhud ya yi sallama ya ƙarasa gurin Hasib ɗin. Ya amsa masa sallamar ba tare da ya ɗago ba. "Hasib, ya na ga baka shirya ba har yanzu? Ƙarfe 7:30 fa, kuma kafin mu je 8 ta cika." Hasib ya ɗaga masa hannu, don haka Mashhud ya tsuke bakinsa. Hasib ya juyo da kujerar shi ya fuskanci Mashhud ya ce, "Kalli ƙafata ka gani. Saboda wannan baby doll ɗin, yanzu bana takawa daidai. Tana so ta maida ni gurgu akan na je biki, haka kawai, to ba zan iya ba, za ka iya zuwa kai, ni ban hana ka ba." Mashahud ya taɓe baki, sannan ya ɗaga kafaɗa alamun bai damu ba, ya fice abin shi don inda sabo ya riga ya saba da halin Hasib ɗin. Hasib ya raka shi da ido, sannan ya juyo da kujerarsa don ci gaba da aikinsa, amma sai ya so tuna fuskar baby doll ɗin. A ran shi ya ce, "Wa ya sani ma ko 'yar tsana ce, anya ma kuwa mutum ce irin haka, ko dai gamo na yi?" Dukkaninsu sun kammala shirinsu, Dalin ta ɗauko takalmi wanda yana daga cikin sabbin takalman da ta yi odarin saboda bikin. Amma sai ta tuna da wanda ta taka jiya, tausaya masa ta ƙara yi a ranta. Amma hakan bai hana ta saka mai tsini ba. Ta saka takalmin nata wanda yake kalar ruwan madara ne. Guri dai ya sha decoration, sai walwalan haske yake yi. Taro ya yi taro. Ko da Mashahud ya ƙarasa a wajen, ya tadda Alamin da Safiya suka gaisa. Na Alamin ke sanar mata da shi ɗan wane ne, shi ma ya sanar mai Safiya a matsayin matarsa. Daga haka ya wuce ya bar su. Shi Alamin duk tunaninsa Hasib ɗin yana hanya, shi yasa bai tambayi Mashhud Hasib ba. Kimanin ƙarfe 8:30 aka shigar da amarya da ango, yau ma Dalin ce a kan gaba. Bayan kowa ya zauna aka soma gabatar da taro. Fadila da ke kusa da Safiya ce ta ce za ta yi fitsari. Safiya ta taɓo Dalin ta ce, "Don Allah raka Fadila ta yi fitsari. Kuma ki ce masu raba abinci su soma yanzu." Dalin ta ce mata to. Daga haka suka miƙe suka yi waje. Dalin ta raka Fadila, sannan ta koma ciki, ita kuma ta yi gun masu abincin. Ta sanar musu da abin da Anti Safiyan ta ce, sannan ta yi hanyar komawa ciki. Yana zaune a cikin mota kamar ya shiga, kamar kar ya shiga. Idanuwansa suka hango masa kamar ita, don haka ya kunna fitilar motar. Dalin da ke tafiya ta ga fitilar mota ta dalle ta. Dalin bata damu ba, ta yi gaba abinta. Da hanzari ya fito daga motar ya rufe, sannan ya ƙaraso ya sha gabanta da hanzari. Abinka da bai saba ba, har haki yake fiddawa ya tsaya a gabanta. Dalin ta kalle shi tana so ta tuna a ina ma ta san shi. Daga mata gira yayi ganin irin kallon tuhumar da take masa. "Ban gane ka ba, amma ina tunanin kamar na taɓa ganin ka." Kallonta ya yi, sannan ya mata nuni da kafar shi da idanunsa. Yanzu Dalin ta tuna inda ta san shi. "Oh, kai ne ashe." Ya jijjiga kai alamar e. Dalin ta maraice tana ce masa, "Yi haƙuri, mistake ne, ban sani ba wallahi. Ba wai nayi ne da gangan ba." Hasib ya ji daɗin yadda ta bashi haƙuri. Muryar ta so sweet kamar ta cartoons. Bai san lokacin da murmushi ya subuce masa ba, ya ce, "Ba komai, ai ya wuce." Ya kalli kafarta. Dalin ta gane me yake nufi, da sauri ta ce, "Na riga da na yi ordering irin wannan, so kaga dole na saka."
But ba haka ake yi ba. Tun da jiya mistake ne, kamata yayi yau ki yi ƙoƙari kar ki irin mistake ɗin. Amma shine yau ma kika ƙara saka irin takalmin ko? Darling ta yi shiru kawai, ya ce, "Mu je ko?" Darling ta ce, "To." Abu kamar wasa, Hasib shi da yake muskili, amma sai hira yake wa Darling. Ya ce mata, "Ke ‘yar uwar ango ce ko amarya?" Tambayar da ya yi mata ya tabbatar mata bai san suwaye ba. Don a iya saninta da Safra da Arfat babu wanda za ta ware ta ce ba ɗan uwanta ba ne. Duk an zama ɗaya. Ta yi murmushi ta ce, "Ni kanwar Alamin ce," ta faɗa a taƙaice ganin sun ƙaraso kuma tana son ta katse hirar. Ta yi gaba ta bar shi tsaye yana binta da kallo. Guri ya samu ya zauna. "She is cute," ya faɗa wa kansa, don a yanzu ya fahimci Darling ɗin Alamin ce. Dama saboda ita ya zo don ya tabbatar shin da gaske akwai mutum kamar ta. Idan ta yi hoto ma za ka ɗauka zane ne ba wai mutum ba. Ya miƙe zai fita tunda abin da ya kawo shi ya kammala. Darling kuma har ta yi gaba wani tunani ya faɗo mata. Shin to waye ya gayyace shi? Tunda da alama bai san kowa ba. Da sauri ta juya, har ya fita ya ji muryarta tana cewa, "Excuse me please." Ya juyo ta ƙaraso gurin shi. "Sai dai ban san wane ne kai ba. Waye ya yi inviting ɗinka?" Darling ta tambaye shi. "Ni college friend ɗin Alamin ne," ya faɗa ba tare da ya damu ba. "Amma duk friends ɗin ya Amin na san su, ya aka yi kai ban san ka ba?" Daga kafaɗa ya ce, "I don't know." Darling ta ɗan ɓata rai, ta ji haushin abin da ya faɗi. Ganin haka ya sa ya jawo hannunta zuwa cikin gurin. Har gaban Alamin ya ƙarasa inda shi da Mashhud da friends ɗinsa suke hira. Mashhud ya goge idanunsa yana tunanin anya Hasib idanuwansa ke gane mishi riƙe da hannun Darling. Hasib bai kula ba ya ce, "Alamin, wane ne ni aurenka?" Alamin ya miƙe da ɗan murmushi ya ce, "Me kake cewa?" Sannan ya kalli Darling, "Me ya faru?" Darling ta kwance hannunta ta ce, "Ba komai." Hasib ya ce, "Ta ƙi yarda ni friend ɗinka ne." Mashhud kuwa ai mutuwa ya yi sabida mamaki. Shin menene ya haɗa Hasib da Darling? Alamin ma tunanin da yake yi kenan. Mashhud a ransa ya ce, "Ko yaushe ma ya zo bayan yadda muka rabu da shi a gida?" Alamin ya ce, "Darling, Hasib fa college friend ɗina ne, zan miki bayani anjima." Daga haka ta bar wurin. Hasib ya juya zai koma, amma Mashhud ya riƙo shi, ya ɗan shafa sumar shi. Ya samu guri ya zauna, ya yi mursisi ya haɗe rai. Mashhud yana tambayarsa yaushe ya zo, amma ya yi famfaris ya ƙi furta ko uffan. Mashhud shi ma ya ƙyale Hasib ɗin tunda abin babu dole. To sai dai me? Hasib ba sai ya soma bin duk inda Darling ta yi da kallo ba? Mashhud ya zuba wa Hasib ido cikin madaukakin mamaki. Wai yau Hasib ne ke kallon wata mace wacce ba Mufida ba. Sai yanzu Mashhud ɗin ya tsaya ya ƙare wa Darling kallo. Tabbas in dai kyawu ne to ba ta da makusa. Sai dai a wurinsa sam Darling ba ta da tsarin irin matan da yake so. Saboda shi Mashhud ma bai da niyyar kallon wata mace balle har ta burge shi. Shuhudansa shi dai ta ishe shi komai da yake buƙata. Matsawa sosai Mashhud ya yi kusa da Hasib ɗin da ya ƙura wa Darling ido. Ya ce, "Hasib, ka fara son Darling ne?" Ya faɗa cikin salon rainin hankali. A zabure kuma a tsorace Hasib ya juyo ya kalle shi. Shi kanshi Mashhud sai da ya tsorata da yadda Hasib ya firgita. Dan zari Hasib ya miƙe ya fice daga gurin. Mashhud ya bi shi da ido domin ya san ko ya bi shi ba zai taɓa dawowa ba. Motarsa ya nufa ya figa da azabar gudu. Bai zame ko ina ba sai gida, ya haura sama ya wuce ɓangarensa. Har lokacin kalaman Mashhud ne ke yi masa yawo a cikin kwanyarsa. Kan gadonsa ya faɗa yana mai da numfashi. Sai huci yake yi shi kaɗai. Sai bayan an tashi sannan Mashhud ya kamo hanyar dawowa gida. Ko da ya koma dare ya riga ya yi. Hakan ya sa ya wuce ɓangarensa ba tare da ya waiwayi Hasib ɗin ba. Amma ya sa a ransa gobe zai je ya bashi haƙuri. Kashe gari ya kama ɗaurin aure, tun da safe suke ta hada-hada. Kimanin ƙarfe 10 Mashhud ya gama shirinsa tsaf, abin gwanin ban sha'awa. A nan ɓangaren sa ya breakfast sannan ya fito, sanin yau weekend ne. Ya sa shi da Shuhuda suka yi hanyar ɓangaren mommy da daddy. Don in ba weekend ba da wuya ka same su a gida. Kamar yadda suka yi expecting, mommy da dad ɗin dukkaninsu suna bacci. Gudun kada su takura wa baccinsu ya sa suka koma. Mashhud ya yi wa Shuhuda sallama. Sannan ya ɗau hanyar ɓangaren Hasib da tilin fargaba a ransa. Ya tura ƙofar ɗakin a nitse kuma a hankali. Amma me? Abin da ya gani ya saka Mashhud ƙamewa a tsaye, ya ma rasa abin da zai ce. Miƙewa Hasib ya yi ya ƙaraso kusa da Mashhud ɗin, ganin ya ƙura mai ido ko ƙiftawa baya yi. Hasib ya ɗan taɓa shi, "Me kake tunani? Ko so kake mu makara a wurin ɗaurin auren?" Mashhud ya yi saurin murje idanunsa don yana so ya tabbatar da abin da yake gani. Wai Hasib ne ya ci ado ba kaɗan ba kuma zai je ɗaurin aure.
Ikon Allah, wanda da a ce da ne ko makamancin hakan ba zai faru ba. Don yadda Hasib suka rabu cikin ɓacin rai jiya, tabbas yau ba zai kula shi ba. Da alama Hasib ya fara sauyawa, Mashhud ɗin ya faɗa wa kansa. Haka suka jera suka sauko suka wuce, duk surutun Mashhud amma yau shine yayi tsit. Hasib na yi masa hira har suka ƙarasa gurin taron ɗaurin aure. Ango ya sha ado, ya yi kyau, abin gwanin ban sha'awa, abin dai ba magana. Amarya Safra kuwa ta yi kwalliyarta a cikin wani material mai matuƙar kyau. Ash color ne mai ƙyalli, abin dai sai wanda ya gani. Adon kowa gwanin ban sha'awa, barin madalin da antin tasu. A wani ɓangaren kuma amarya Sophie ce ta yi ado iya ado, kwalliya iya kwalliya, ita ma ta yi kyau, abin dai ba magana. Da yake duk sauran events ɗin kowa nashi daban yayi, wato Sophie da Safra. Shi yasa Mommy ta je na ɓangaren su Sophie, ta bar su Dalin a ɓangaren na Safra. Hasib da Mashhud suna zaune a falon Arfat wanda ke faman shiryawa, nan da minti 20 za a ɗaura auren. Mashhud ya kalli Hasib a nutse, sannan ya matsa dab da shi. Hasib da ke danna waya ya juyo ya kalli ɗan uwan nasa da ɗan murmushi haɗi da sakin fuska ya ce, "Ya." Mashhud ya ɗan haɗe rai ya girgiza kai, sannan ya ce, "Ba haka kake ba Hasib, wallahi ba haka ba, kawai ka yarda da ni, ka canja, duk kuwa da ban san dalilin canjawar taka ba." Hasib ya matsa kusa da shi ya dafa shi ta tsayin mintuna bai ce komai ba, sannan ya ce, "Mashhud, ka yi gaskiya, ni ma na yarda na canja, amma ka bari za mu yi maganar bayan an ɗaura auren nan." Mashhud ya gyaɗa masa kai da tarin damuwa game da son sanin menene a zuciyar ɗan uwan nasa. A inda gefe guda kuma yake farin ciki da canjawar ɗan uwan nasa. Suna nan Arfad ya fito ya kammala shirin nasa tsaf. Daidai nan Alamin ya shigo cikin tasa babbar rigar, ta sha ɗinki sosai, musamman da yake sun yi gyaran fuska, abin dai ba cewa komai. Tabbas idan mutum bai san waye angon ba zai yi wahala ya tantance a tsakaninsu. Don na tabbata da yawa za su je ɓangaren Alamin ne. Alamin ya sanar da su zuwan angon Sofi, a yanzu haka Arfat kawai ake jira. Nan suka ɗunguma suka fita zuwa inda za a ɗaura auren. Amarya na zaune ta ci ado iya ado, sai dai kana ganin ta za ka san cewa kamar tana cikin damuwa. Dalin kuwa sai hada-hada take yi a cikin gida gurin jama'a, yayin da a waje kuma ake shirin ɗaura aure. Mintuna 10 tsakani text ya shigo wayar Safra, wanda ya sa gabanta yin mummunar faɗuwa da dafe ƙirjinta. Lokaci guda kuma gida ya karaɗe da murna da guda, musamman iya da take ji kamar ta cire hancinta don guda. Safiya ta ƙarasa kusa da 'yar uwar tata, duk da yau kam tana jin nauyin jikinta, shi yasa ma bata taɓuka wani abin a zo a gani ba, baya ga kwalliyar da ta yi. Safiya ta riƙo hannayenta tana murza mata. Safra ji ta yi idanunta na tara ruwa, ta ɗago ta kalli 'yar uwar tata. Wata ƙaunarta take ji tana ratsa ta, tana tunawa da irin ɗawainiyar da ta sha da su, da irin wahalar da ta yi saboda ta ga rayuwarsu ta inganta. Safra tana matuƙar ƙauna, tausayi da ganin girman anti Safiyan tata, wacce take tamkar uwa a gare ta. Safiya ta girgiza mata kai. "A Safra, yau ranar farin ciki ce. In dai ba kya so ki ga ɓacin raina, to kada ki zubda hawayenki masu tsada. Kin san ba na son baƙin cikinki." Safiyan ta faɗa muryar tana yin rauni. Dalin ce ta shigo ta iske su. Ko kula da yadda suke bata yi ba, ta soma sakin buɗa tamkar za ta fasa musu kai. Safiya ta yi dariya gami da jawo Dalin ɗin, ta jawo Safra ta rungume su a tare, tana mai matsanancin jin daɗi. Kamar ba Dalin ɗin ce take matuƙar son Arfat ba, wacce ta yi rashin lafiya saboda shi. Gashi ta yi haƙuri ta danne ƙaunar da take masa, tana hidima a bikinsu, hidimar da ko ita da take yayar amarya ma ba ta yi ta ba. Babu abin da za ta ce da Alamin da Dalin da duk 'yan gidan ma gaba ɗaya a rayuwa. Ba ta da abin da za ta gode musu da shi sai addu'ar Allah ya tsinduma su cikin aljanna. Amarya da iyalan amarya suka fito don yin hotuna da angwaye. Dalin ce a gaba, Safiya kuma tare da amarya. Momi da Ummi su ma duka suka fito don a yi hotuna. Abin da ya gwanin burgewa. Haka ma Sofi da nata angon da abokanansa duk sun iso. Murna ce kana kallon kowannensu. Hasib da ke tsaye sai satar kallon Dalin yake yi. Ya lamshe ido kawai, ransa babu daɗi. Hotuna aka yi sosai, sannan aka rarraba abinci da abin sha. Haka dai kowa ya koma don hutawa. Bayan gama ɗaurin aure ne abokan ango suka kama hanya da cewar za a zo a fara ɗaukar Sofi a kaita, tunda ita ce take da nisa. Hasib ya riga Mashhud komawa gida. Yau ce rana ta biyu da zai ce bayan bikin shi da Mufida wai ya je taron ɗaurin aure, har ya tsaya aka yi hotuna da shi. Na farko ma dan shi ne angon. Wannan kuma fa tunaninsa ya katse saboda Mashhud da ya shigo da sallama.
Ya ƙaraso bakin gadon nasa, da alama shi ma Mashhud ɗin sai da ya je ya canza sutura, ya yi wanka sannan ya taho. Ko da Hasib ya gan shi, ya miƙe zaune, shi ma Mashhud ya zauna yana dubansa. "Yauwa ɗan uwa, ina sauraron ka." Hasib ya yi jim tare da jin nauyin abin da zai faɗa ɗin. Mashhud ya ɗora, "Hasib, ni na yi mamaki sosai, musamman da na san ba ɗabi'arka ba ce, kuma baya cikin abin da ke burge ka. In fact, shiga taro da yawa ma hana ka walwala yake yi, saboda hayaniya a cewarka. Amma yau kai ne ka yi attending bikin Arfat cip complete, babu fashi. Gaba ɗaya ka sauya daga yadda na san ka. Amma na yi farin ciki sosai saboda nakan ji ɗaci da rashin farin ciki idan na ga kana hana kanka shiga jama'a, kana hana kanka walwala. Don Allah ka faɗa min menene yake faruwa?" A hankali Hasib ya sako daga kan gadon, ya samu kujera ya zauna, ya yi shiru kamar mai nazari. Ya sauke numfashi sannan ya ce, "Na san abin da zan faɗa maka zai baka mamaki sosai. Mashhud, ban taɓa sanin abin da kake faɗi gaskiya ba ne. Koyaushe kana faɗa min na saki raina na yi walwala, ta hakan ne zan ji babu abin da ke damuna. Amma ban taɓa ganewa cewar ni ne ke tauye kaina ba, nake saka wa kaina unnecessary pressure ba sai yau. Bayan event ɗin farko da aka yi a bikin Arfat, ka san na faɗa maka baby doll ta taka min ƙafata. A wannan lokacin da na bi zuciyata, wallahi sai na ɓata mata. Amma ganin tana bani haƙuri yasa na tafi gudun kada ran kowa ya ɓaci. Rana ta biyu ban so zuwa dinner ba har sai lokacin da ka zo ka gama shiryawa. Ina zaune a nan sai na ji a raina ina so na je na ƙara ganin wannan baby doll ɗin. Na tabbatar wa kaina anya ba gamo na yi ba, saboda gaskiya ni ban taɓa kawowa akwai mutum kamar ta ba a Najeriya. To shine dalilin da ya sa na je. Sannan bayan mun yi magana da kai wanda har kake zargin ko ina son ta ne, na fita a razane. Ba wai fushi na yi ba, a'a, na fita ne saboda tsoron kar dai maganar da kake faɗa min gaskiya ce. Kar dai ni ne na kasa ganewa cewa ina son ta. Ban samu amsa ba sai kashe gari, wanda na kwana ne ina tunanin abin da ya wakana a tsakaninmu. She is very cute. Ko juyi na yi ita nake tunawa. Sai da safe na ji ni fa lallai ina son na je na ganta. Mashhud, wallahi ta yi nasarar sace zuciyata. Zuciyar Hasib ɗin da babu kowa a cikinta sai Mufida. Ba zan iya faɗa maka irin farin cikin da nake ciki a yanzu ba, amma wallahi ina son ta. Tun daga ranar farko da na ganta ta burge ni. Amma ban yi tsammanin cewan burge nin da ta yi zai koma soyayya ba. Mashhud ya yi jigum yana jin wannan sabon al'amarin wanda ya daɗe yana so ya faru. Abin mamaki shine, sanda Mufida tana nan bata sauya Hasib haka ba, kamar yadda lokaci guda ya sauya saboda Darling. Lallai Darling ta zame musu alkhairi, ta zama silar dawo da farin cikin ɗan uwan nasa. Hakika ta ci sunan nata, wato Darling. A ce Hasib saboda mace ya je taro bai damu da hayaniya ba, ya yi walwala. Shi kam ya lashi takobi, insha Allah zai saka Darling ta so Hasib ɗin ko ta yaya, tunda har ta yi wannan namijin ƙoƙarin gurin sace zuciyar ɗan uwan nasa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Da mu da ku za mu jure da rantsi in babu.